'Yan uwa, wannan aiki ne wanda yake mujarrabi mai ƙarfin gaske. Alhamdulillah, na san mutanen da suka samu aiki da makamancin wannan aikin, yanzu haka suna can a inda suke ayyuka a ƙasashe daban-daban, ba sai na faɗa ba. Sannan ina umartar 'yan uwa suna dinga duba comment section. Wannan zai taimaka musu suna dinga ganin irin result, irin sakamako da ake samu na ayyuka da muke badawa. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da na bibiyi comment section na aikin da na ba da na Alam Tara Kaifa ɗin nan ta ƙafa 100. Wato aikin da na ba da labarin wata baiwar Allah da ta jarraba aikin da abin da ta gani. Wanda aikin ina ga mun ba da shi nawa ga wata ne? Zan mai sauƙin dubawa. Ina ga mun ba da shi kenan 6 ga watan Disamba shekara ta 2024. Wanda muka ce ta jarraba aikin da na yi, ita ma ta ga abin da ta gani na ijabansa. To ina so a duba comment section, mutane sun ba da labarin aikin da wasu ayyukan ma da suka yi da abin da suka gani. Kuma dai a dinga dudduba, yawanci mutane ba su rowa. Sukan zo su ba da labari a comment section na ayyuka da suka yi na wannan makaranta suka gani. Wannan aikin shi ma yana daga cikin mujarraban aiki. Wannan aikin na menene? Ana yin sa musamman, kuma akan haka na zo in ba da shi, amma ba iya haka ake yin sa ba. Ana yin sa musamman dan samun aiki ne. Samun aiki. So kaga aikin zai taimaka wa mutanenmu na gida da mutanenmu na waje. Mutanenmu na waje tun daga wanda dai ya bar ƙasa, wata ƙasa ya tafi a Afirka ko kuma a'a a Asia, a Gabas ta Tsakiya ko kuma can America ko can Turai duka ko ɓangaren China. Kana can kana so ka samu aiki, ka an kore ka daga wani aiki kana so ka samu wani aikin. Na yi magana da mutane da yawa masu wannan issue ɗin a kwanan nan, so sai na ga dacewar mu ba da wannan aikin. Mun taɓa ba da wani aiki makamancin wannan, ita ayar qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Alhamdulillah, da yanzu haka muna da wanda suka samu aiki da wannan aikin da ake yin sa sati 3. So wannan aikin shi ma nata ne ake yin sa, kuma ya fi wancan ma sauƙi. Ya fi wancan sauƙi, illa iyaka shi wannan ana yin sa kwana 30 ne. Eh, ana yin sa kwana 30, kuma ba lallai sai farkon wata ba. Ko da yaushe ka ga bidiyon za ka iya farawa ka lissafa kwana 30 kana yin sa da niyyar samun aiki. Wani kuma ɗan kasuwa ne zai ce mu kuma ba aiki muke nema ba, buɗin kasuwa da waye. Kai ma za ka iya yin aikin da niyyar jalabi kai ma. Eh, za ka ga harkoki sun canja malam, customers suna shigowa, ana siye, ana siyarwa, ana abubuwa na alkhairi insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na faɗa, sanda zaka fara aikin zaka yi miftahul amal, nafila raka'a biyu, bayan ka'idar istighfari, salati, hailala, adadin da kaga dama, sai ka zauna ka fara aikin. Ita wannan aya ake karanta: qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim, ƙafa 350, 350, ka gama. Sanda za ka yi na farko za ka ɗau niyyar akan me za ka yi. Jalabi kake so, a'a customers kake so, me kake so sai ka ɗauka. Aikin kake so ka samu sai ka ɗauka. Wata guda za ka samu aiki insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma kana yi kana sadaka, kana yi kana sadaka, kana yi kana sadaka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.